Tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960. Duk lokacin da farar hula ta fara shirin gina ƙasa bisa turbar dimokuraɗiyya, sai sojoji su shigo da ikonsu su karɓe mulki daga hannun farar hula bisa hujjar cewa an samu lalacewa, rashawa ko rashin shugabanci na gari. Amma idan aka duba a hankali, duk wani juyin mulki ya fi kawo tsaiko da kuma baya fiye da gyara. A ranar 15 ga watan Janairun 1966 ne aka fara wannan ɗabi'a a Najeriya, lokacin da wasu sojoji suka fito daga yankin kudancin Najeriya a jagorancin Mejo Chukwuma Kaduna Nzeogwu suka kifar da gwamnatin Firayim Minista Abubakar Tafawa Balewa. Gwamnatin Balewa, wacce ita ce ta farko a tarihin Najeriya, ta kasance cike da rikicin siyasa da kuma zargin cin hanci da kuma zaɓe mai cike da zargin maguɗi da rarrabuwar kawuna tsakanin yankuna, wato kudu da arewa. Waɗannan abubuwa ne suka baiwa sojojin damar cewa dole ne su karɓi mulki domin gyara wannan lamura a cewarsu, amma gyaran da suka yi ya fi kawo ɓarnar da ya kamata su hana. An kashe shugabanni da dama kamar Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, Firimiyar Arewa, da Samuel Akintola, wanda shine firimiyar yankin kudu maso yamma, da kuma jagoran gwamnatin gaba ɗaya Abubakar Tafawa Balewa. An ruguza tsarin mulki, aka kafa gwamnatin soja a jagorancin Janar Johnson Aguiyi Ironsi, wanda ya fito daga cikin kabilar Igbo. Wannan juyin mulki ya bar wani rami mai zurfi na kabilanci wanda daga bisani ya kai ƙasar ga yaƙin basasa na shekaru 3. Bayan dawowar farar hula a 1979 a jagorancin Alhaji Shehu Aliyu Shagari, Najeriya ta shiga wani sabon yanayi na dimokuraɗiyya. Amma bayan shekara 4 kacal, a ranar 31 ga Disamban 1983, sojoji suka sake yin ƙasa London a jagorancin General Muhammadu Buhari mai ritaya. Sun zargi gwamnatin Shagari da cin hanci, maguɗin zaɓe da durƙushewar tattalin arziki, duk da cewa sojojin sun yi ƙirarin za su dawo da tsari da gaskiya. Abin da ya biyo baya shine tsaurin matakai, kama karya da kama 'yan siyasa da tsare su da daƙile 'yancin jama'a. Wannan ya nuna cewa juyin mulki baya magance matsala, sai dai yana sauya fuskar shugabanci ne daga farar hula zuwa soji, amma matsalolin suna nan a cikin ƙasa. Shekara 10 bayan haka, a 1993, sojoji suka sake maimaita wannan ɗabi'a lokacin da aka kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a jagorancin Chief Ernest Shonekan bayan soke zaɓen 12 ga Yunin 1993 da MKO Abiola ya lashe. Gwamnatin Shonekan ta gaza samun karɓuwa a idon jama'a saboda rashin tabbas da gagarumin rikicin siyasa da ya biyo bayan sokewar zaɓen. Wannan ya baiwa General Sani Abacha damar karɓar mulki cikin sauƙi, yana zargin cewa ya yi hakan ne domin kare ƙasa daga rugujewa. Amma a gaskiya wannan juyin mulki ya jefa Najeriya cikin wani mummunan mulkin kama karya, inda aka take haƙƙin ɗan adam, aka tsare jagoran da ya lashe zaɓen na 1993 MKO Abiola, aka tsare 'yan adawa, kuma ƙasar ta shiga duhun siyasa. Duk waɗannan lokuta sun nuna abu ɗaya: duk lokacin da aka bari sojoji suka karɓi mulki, ana asarar ci gaba, ana rusa tsarin dimokuraɗiyya, kuma ana jefa ƙasa cikin ruɗani. Juyin mulki bai taɓa zama mafita ba, domin ko da sun zo da niyyar gyara, suna tashi da son kai, iko da tsoron rasa mulki. Dimokuraɗiyya kuwa, ko da tana da matsaloli mai yawa, ita ce hanya ɗaya tilo da ke ba jama'a damar gyara kurakurai ta hanyar ƙuri'a, ba ta hanyar bindiga ba. A taƙaice, juyin mulkin da aka yi wa Abubakar Tafawa Balewa, Shehu Shagari da Ernest Shonekan dukkaninsu sun zama darasi ga Najeriya cewa duk lokacin da aka baiwa sojoji iko akan al'umma, sakamakon shine koma baya a siyasa, tattalin arziki da zaman lafiya. Dimokuraɗiyya ce kaɗai hanyar da za ta tabbatar da adalci, tsari da ci gaba mai ɗorewa.